To kaga wannan maganganu, malam, su suka kawo daidai gaɓar wancan maganganu da aka yi akan shi Janar CG Musa.
Kuskure ne.
Wanda ko shakka babu yadda malamin ya dinga bayyanawa kamar cewa ai kasan magana ya furta da 'yan jarida suka same shi na cewa menene shirye-shiryen sojan Najeriya. Ya bayyana, to a shi sojan Najeriya kullum a shirye yake, jira kawai yake a bashi umarni na shugabansa. Tunda shi dama ai an wato an horas da shi ne koyaushe ya zauna a cikin shiri, buƙatarsa shine yi kaza ya yi, ba ruwan shi. Sai aka nuna cewa to ake ko kuma ake nuna cewa shi ai shi hafsan sojojin kenan ko na Najeriya, shugaban su shi Christopher Musa, cewa saboda akwai wani tarihi da ya nuna kaza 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 marasa daɗi dai, cewa shi yasa ai yake ma ƙoƙarin wai ya ma afkawa ita wannan ƙasa, wanda kuma ina ganin ai a zahiri ba haka ba ne ko ba?
A to gaskiya kun san wato rashin binciken wasu abubuwa kan sami mishkila. Mu duk wanda aka ce an bashi shugaban tsaro, ko na sojan ƙasa ko na sama ko na ruwa ko shugaban duka su chiefs ɗin gaba ɗaya. To muka yi bincike mu san waye shi, me gudunmawar da ya bayar a baya ta jawo aka bashi wannan. To shi wannan kuma nan unbiasedly, wato ba tare da sa tunanin dangantaka ko sai addini ko sai kaza ko a'a, gaskiyar lamari mecece amfanin da aka wanne amfanin da aka kalla wanda ya yi a baya da ya sa ya cancanci a bashi wannan matsayi.
Shi wannan matsayi.
To shi ma mun yi buga mun binciki abin da ya shafe shi. Kuma tun da yanzu duniya ta riga ta zo cikin sauƙi, kana shiga yanar gizo yanzu zaka samu abubuwa da yawa, har videos ɗin wasu abubuwan ma zaka iya ganin su wanda ya yi ɗin suka faru ɗin a da.
Za ka samu abubuwa da dama. Sosai kuwa.
Ba ma banda kuma rubuce-rubucen maganganu, zaka ga videos wasu abubuwa ma dan idan ka tabbatar da ba haka ba wai ƙarya ne ko kaza. To gaskiya bincike ya nuna cewa ya ba da gudunmawa sosai sosai a lokacin batun rigima da aka dinga yi da su Boko Haram. Wanda gudunmawan kuma gudunmawarsa musamman alif ɗari tara da yawa da 21 zuwa da 22, ya ba da gudunmawa da ta kai ga har wasu daga cikin 'yan Boko Haram ɗin masu sallama, wato da ya jagoranci rundunoni na wancan lokaci a wannan yanki.
Rundunonin sa kai kenan.
Eh, na sa kai.
Eh, na Joint Task Force, rundunonin sa kai.
Na joint abu da aka wanda aka haɗa gabaki ɗaya nan. To sanadiyar wannan ya jawo har wasu ma daga cikin su ɗayan Boko Haram sun dawo ma suka ce su sun dawo sun miƙa wuya ma sun koma ma sun zama za su ci gaba da zama cikin al'umma ba tare da ci gaba da wancan harka ta ta'addanci ba. An samu wannan.
Kuma Imam, Kuma Imam, a dubunnan su ma fa.
Eh, dubunnai dubunnai sosai, wanda duk 'yan Najeriya mafi yawa ma an ji labarin ko an gani ma haka. To bayan wannan kuma a lokacin da ya yi ta wannan jagoranci aka yi ta hare-hare, ba mu ga inda aka je aka dinga kashe fararen hula ba.
Haka.
Da yana da wata manufa, tunda musulmi suka fiya a wajen, sai ya ce a ta bindige su.
Shikenan.
Amma kaga bai haka ba.
Bai haka ba.
Ya yi adalcin tafiyar da abin.
Wato malam, lokacin sai na tuna akwai ai ma al'ummar wannan yanki na Maiduguri wanda suka dinga bayanin cewa lokacin da yake jagorantar wannan runduna ta haɗin kai, wato akwai wani al'amari wanda idan ya shigo ma cikin fararen hula, sai ya kawai sai ya wannan sojan nashi sai ya kusan ajiyewa yake gefe, shi ma sai ya zama kamar kowa.
Ƙwarai.
A lokacin ne ma idan aka zo wannan inda su 'yan tada ƙayar baya suke da jirage, sai ake jefo musu takardu da ake kiransu da cewa ku bar wannan al'amari ku shigo cikin jama'a, mu kuma za mu karɓe ku.
Sosai. Ƙwarai.
Wato ya samu nasarori da dama, kuma kamar yadda ka faɗa malam, ba a ji wani mummunan al'amari ba. Kuma da yadda ake magana ne, to me yasa bai kashe ya je kamar yadda ta bindige al'ummar wajen ba, tunda ba addinin su ɗaya ba.
To kaga ba haka. Yawwa. To kaga ya tsaya aikinsa ne na soja kawai. Kuma su suna da ƙa'idoji dama da ake bi, dole suna da ƙa'idojinsu. To ya biya aikinsa irin na soja, na abin da aka sa ku fuskanta shi ko za ku fuskanta.
Eh.
Za ku kauce ma kaza, ku kauce ma kaza, akwai ƙa'idojin. Kada a kai hari waje kaza don zai sa a je a yi ɓanna, ko kuma zai sa a je a taɓa farar hula, ko zai sa a yi kaza a yi kaza. Mayaƙa kawai za ku fuskanta, masu yaƙi su kaɗai za a fuskanta.
Shikenan.
Eh, to saboda haka ire-iren wannan duk sun san da wannan. Sannan kuma bacin wannan kuma shi karan kansa wato An nuna cewa akwai gudunmawar da ya, wato a can baya akwai gudunmawoyi da ya ta yi ma kafin ya kai ga bashi kuma wancan jagoranci na na wancan runduna Ɗin yawa da ya ta yi nasarori a baya.
Da wancan runduna ta haɗin kai.
Sannan bayan wannan kuma a yanzu aka ga dalilan da suka nuna cewa zai iya kuma tafiyar da wannan tafiya da ake kai na zama shugaban chiefs din, da zai iya kawo strategies din yadda za a iya yi a samu wato checkmating din abubuwan da za ta yadda zai zo a kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta ko a ci ƙarfin matsalolin da ake fuskanta na rashin tsaro.
Me wani shawara duk za ka ba mu da cewa akwai buƙatar dai mu ɗauke irin wannan tunani, bara gurbin tunani, da kuma sai da hankalinmu, musamman irin wannan lokaci wanda wato kowa dai ya san wani al'amari ake so a cuso cikinmu, ya za mu me shawarar ka?
To, a ƙarƙashin wannan shawarar da zan iya bayarwa shine, a farko dai muna godiya ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin wato goyon bayan a yi sulhu. Sannan bayan haka ya yarda ya tura wakilai. Sannan bayan haka kuma wato wakilan da suka tafi a ƙarƙashin ECOWAS ɗin. Sannan bayan haka kuma malamanmu na cikin gida su ma ya ƙarfafa musu gwiwa akan lalle yana goyon bayan su je su ga me za su yi don a samu maslahar abin, kuma ake ta kai koman abin haka. To kaga wannan ya kyauta. Sannan bayan wannan kuma ya nuna alaman ya fi son a zauna lafiya kuma a samu maslaha, kar a yi rikici, shi ma ya fi goyon bayan haka a yadda muke fahimta abu. Sannan bayan wannan kuma da shi kan shi shugaban dakaru na sojoji din, wato shi CG Musa, da CG Musa, wanda shi ma yake ƙoƙarin ya ga cewa an fahimci juna ta hanyar diplomasiya din, ta yadda bai ba a kai ga wannan ba, wanda ko cewa da ya yi a shirye ake, ai tana nufin cewa dai su ba ragwaye ba ne. Ba ƙasar da za ta yadda kuma sojojinta su ce su ragwaye ne.
Ba zai ma yiwu ba.
Yau ba zai yiwu ba. Saboda haka yana nufin su jarumai ne, ba ragwaye ba ne. Ba kuma yana nufin su suna da wata manufa game da yaƙan Nijar ko kaza, a'a, kawai kowace ƙasa sojojinta tana so ai a ce jarumai ne kuma suna cikin shirin ko ta kwana ko da shi. Duk kowace ƙasa ma abin haka yake. Saboda haka wannan ba wani abu ne da za a ɗauke shi a juya shi ko a je a fassara shi da zai haifar da wani tunani daban, a sa wa mutane wani tunani wani iri don a kawo confusion ko rudani.
Ta wani
Yawwa, to saboda haka shawarar da zan iya bayarwa kai tsaye shine a saurari abin da waɗannan masu zuwa sulhu suke zuwa da shi, a kalli abin, kuma a duba shawarar da za su kawo a matsayinsu na shugabanninmu ko iyayenmu ma, a auna shawarinsu. Ni a fahimta na shawarinsu ba zai wuce neman a samu wato daidaito ba wajen su wancan masu neman shekaru 3 su sassauto su dawo baya, su kuma wayannan ɓangaren su shugabannin ECOWAS su ma su rage matakan da nan take.
Na musamman tsaurarawa da
Na nan take su rage wannan. Abu na gaba kuma shine batun wato sai kai abinci ko kai magani. To a sassauta wanne ya zama za a iya kai abinci, za a iya kai magani, kamar yadda mu ma akwai abin da muke kuma amfanuwa za a iya shigo mana da shi. Ta yadda ai sulhu za a ci gaba da yi, sai in sulhu kwata-kwata ya ƙi ne sannan za a iya a ci a ɗauki mataki kaza ko kaza. Amma yanzu kamar ko wuta ɗin ma ya zama dai a sassauta wasu abubuwa, a nuna cewa lallai insha Allah ana da fahimtar juna. To wanda za ta sa su kansu mutanen ƙasar ma hankalinsu zai ƙara kwanciya, su fahimci cewa to yanzu dai akwai fahimta, ta yadda ba za su gaba da wancan tunani na irin ziga da wasu suke yi din ba.
To godiya muke sosai mana, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai yadda ta kasance, da kuma daidai wannan gaba za mu yi sallama da ku a madadin shi Chief Imam na masallacin Area 11 a nan babban birnin tarayya Abuja, wato Imam Abdullahi Ahmad Ƙarshe, da kuma ni Jamal Muhammad wanda na wato jagoranci shirin, da kuma waɗanda suka kasance da na'ura, a daidai wannan gaba muke cewa mu huta lafiya.